Buɗe sabon babi, na yi na mikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni fuska ta ki ta zama madubi, kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Lokaci Ne wanda Ummu Mumtazat ta wallafa. Ogan yan fashin nan ya ci gaba da cewa, tun jin muryar ka da na yi a daren jiya na gagara bacci, duk da ban san ko wane ne ba, saboda muryar ta yi min kamanceceniya da na Umaima matata. Akwai maganar da ka yi min a yanzu na sake gasgata tunanina cewa kai ɗin ɗana ne halak malak, ni ubanka ne. Ina mahaifiyarka? Lawal ya wurga wa Amir tambayar, fuskarsa na bayyanar da wani kalar expression mai wuyar fassaruwa. Cikin zuciyarsa kuma yana tunanin ta hanyar da zai bullo ma wayannan mutanen idan har abin da yake tunani ya tabbata na yaudararsa da suka yi tsawon waɗannan shekarun. A maganar farko da Oga Lawal ya fara yi, jikin Amir ya ci gaba da karkarwa fiye da na farko, domin kuwa ashe dai wannan da yake tsaye a gabansa mahaifinsa ne. No wanda jiya da suka yi waya ya kasa nutsuwa saboda wani sashi na zuciyarsa da yake tabbatar masa da tabbas ya san wannan muryar a wani wajen, amma ya gagara tunawa. Baya ga haka kuma muryarsa sak Umaima karama ta ɗauko, sai dai kuma a kamanceceniya ta fuska ne bata biyo shi ba, mahaifiyarsa ta ɗauko komai da komai. Tambaya ta ƙarshe da ya yi masa ne ya sa jin zuciyarsa karyewa a hankali kamar mai tsoron abin da zai fito a bakinsa ya ce, Allah ya mata rasuwa. A wani irin burkice Lawal da yake jin zuciyarsa na wani irin tsalle ya fara kallon kallo tsakanin Amir, Khalil da Nabila saboda neman tabbacin abin da Amir ɗin ya faɗa daga bakinsu. Kamun ya samu damar faɗin wani abun, ƙofar ɗakin da suke ya faɗo cikin ɗakin da alamu ya nuna balle shi aka yi daga waje da ƙarfin tsiya. Bai yi yunƙurin guduwa ba, ya bari aka kama shi, domin kuwa idan da a ce ya so ya gudu ɗin babu wanda zai iya kama shi sakamakon irin horon da ake basu. Ban fahimci abin da ake faɗa ba Amir, wace ce ta rasun? Ko dai baka ji tambayar da na yi maka ba ne? Cewa nai ina mahaifiyarka? Lawal ya warga wa Amir tambayar cikin wani irin yanayi na zallar azaba sakamakon buga masa a ƙasan bindiga da wani soja ya yi tsakar kansa, wani kuma ya buga masa a gwiwarsa bayan an yi atakin ɗinsa da bindiga, wanda hakan ya yi sanadin da ya zube a kan gwiwarsa. Amir hawaye yana zuba a idonsa saboda takaici da kuma baƙin cikin irin kalar sana'ar da ya haɗu da mahaifinsu bayan tsawon shekaru a lokacin da bai taɓa tsammani ba. Ya ce, cewa na yi Ammi ta rasu kuma ba za ta sake dawowa ba. Na tabbatar ko da a ce tana raye, idan ta haɗu da kai a irin wannan sana'ar babu tantama hakan zai iya jaza mata ciwon zuciyar da za ta iya yanke jiki ta faɗi. Na yi nadamar haɗuwa da kai, na kuma yi nadamar kasancewar ka mahaifi a wajen mu ni da ƙanwata Umaima. Ba za mu taɓa yafe maka ba. Amir ya ƙare maganar cikin tsananin kuka mai tada hankali. Bai dame ni ba dukkan abin da ka furta da ya dangance ni Amir, amma ina so ka rubuta ka ajiye a bayan kwakwalwarka cewa ni Lawal ina son ka tare da mahaifiyarka, sannan kuma duk wani hali da kuka tadda ni a ciki ina aikatawa ne domin ku. Wace ce kanwar taka? Mahaifiyar taka ta ƙara aure kenan bayan rabuwar mu? Kamun ya ƙarasa abin da ya so furtawa aka ingiza shi waje, inda aka haɗa shi tare da sauran 'yan ta'addar da basu yi nasarar arcewa ba, aka fiddo su waje cikin kyakkyawan tsaro mai ƙarfi aka tafi da su. Nabila da Khalil suka haɗu wajen lallashin Amir da yake wani irin kuka na zallar baƙin ciki da takaicin da ya zama na mahaifinsa ne ya garkuwa da Nabila, jikar Ammi da ta taimaka wa mahaifiyarsu. Kuma bayan mahaifiyar tasu ta gushe bata gaza wajen ciyarwa, shayarwa da tufatar da su har ma da ilmantar da su ba. A rayuwar nan yanzu da wani irin ido za su kalli cikin idonta har idan ta san cewa ubansu ne silar shigarta cikin wannan tashin hankalin da har ta gagara bacci, wanda ko a lokacin rasuwar diyar cikin ta Nabila bata shiga cikin wannan mummunan yanayin ba. Babban headquarter aka wuce da su suma bayan wasu cike-cike da aka yi wanda ya kamata. Aka haɗa su da matakan tsaro tare da daɗi da shi ma dama yana can tun fitar su Amir daga gidan, suna kallon duk inda suke tafiya sakamakon CCTV kamera da aka saka a jikin rigar Khalil ta gaba a can bankin da jiya suka ciro kuɗi. A jiya da daɗi da Khalil da suka fita lokacin da za su ciro kuɗi a banki, IG tare da wasu yaransa guda biyu sun shiga bankin cikin kaya personal, fuskarsa a rufe, sannan kuma da motar gida suka je. Hakan ya sa yaran da 'yan ta'addar da suke kula da dukkan wani shige da ficen da ke gidan Ummi da suka bi bayan su dad ba tare da sun sani ba. Ba su kawo cewa a ransu 'yan sanda ba ne, sun haɗu da su daɗi inda suka tsara duk inda za su yi saboda su samu su kai wa 'yan ta'addar nan farmaki ba tare da sun ba su ƙofar da za su fahimta ba, saboda kar a saka rayuwar ƙaramar yarinya a hatsari. Aiki take kira office aka aiko masa da CCTV kamera da rigar da za su makala a jiki bayan an yi connecting ɗinsa daga can headquarter ɗin.
Su a cikin rigar da suka saka kuɗin, sannan aka ɗaura musu kuɗin saboda gudun matsala. A lokacin da za su tafi, Khalil ya saka rigar, wanda tun a lokacin ofishin 'yan sandan suka fara bin dukkan wani motsin inda Khalil yake shiga ya fita ba tare da sun biyo su a baya ba, sai da suka tabbatar sun kai ga inda ake buƙata kamun suka fito tare da haɗin gwiwar sojoji suka darar musu. Bayan su Khalil sun dawo gida, sai aka rasa wanda ya fi shiga farin ciki tsakanin Ummi da Ummu Fadila, ga kuma Umaima da ita ma farin ciki ya gaza ɓoyuwa, sai tambayar ta suke yi babu inda yake mata ciwo, ba su yi mata komai ba, sun bata abinci, tambayoyi da dama har sai da Daɗi ya dakatar da su. Albarka kam Amir da Khalil sun sha ta babu iyaka. Ummi da ta kalli fuskar Nabila, wanda sai a lokacin ne ta lura da kumburin da yayi, wanda ba su fahimta ba a farko saboda ganin farin cikin da ya kore komai, ta ce, "Menene ya samu fuskar ki haka? Dubi yanda duk ya tasa, amma ba mu kula ba saboda kina da duhun fata." Ta yi maganar tana taɓa fuskar Nabila, wanda hakan ya sa duk suka zuba mata idanu. Idan aka ɗauke Amir da tunda suka dawo ya rasa inda zai tsoma ransa ya ji daɗi saboda fargaba da kuma zullumin da ya cika masa zuciya, ga kuma baƙin ciki da takaici idan ya tuno mahaifinsu da a kullum sallah biyar idan ya yi a rayuwa sai ya roƙi Ubangiji idan dai yana raye Allah ya sada fuskokinsu. Sai gashi kuma Allah ya amsa masa addu'ar tasa, sun haɗu, amma kuma ba a yanda ya yi tsammani ba. Wai idan ina kuka sai wani ya dinga marina yana zagi na, wai idan ban yi shiru ba sai ya yanka min wuyana. Ta ƙare maganar tana sakin kuka tare da shiga firgici saboda tuno irin marukan da ta sha da suka kusan zautar da ita ran da suka kwamushe ta a hanyar zuwan ta gidan ƙawar Ummi. Amma dai Allah ya isa tsakanina da waɗannan azzaluman, ba zan taɓa yafe musu ba. Sun cutar da ni da marainiyar Allah. Insha Allahu sai sun gani a ƙwaryar cin tuwonsu. Allah sai ya saka miki Nabila. Ummi ta yi maganar da muryarta da tsananin ɓacin rai tare da yi wa kanta alƙawarin sai ta ɗaukaka ƙara akan cin zarafin da aka yi wa jikarta ba tare ta aikata komai a gare su ba. Ummi, kuma fa akwai wani ogansu da yake ta zagi na dan na ce su kawo ni gurinki. Wai ai shi ma yana da buƙatar ganin 'ya'yansa, amma a kanmu bai samu dama ba. Don haka babu gidan uban da za su mai da ni har sai an kawo musu kuɗin fansa. Kowa da yake cikin falon sai da ya shiru saboda jin abin da wanda ta yi ikirari ya faɗa tare da son sanin dalilinsa na faɗin hakan. Hatta da Amir da yake cikin matsanancin damuwa saboda ya tabbatar ba kowa Nabila take nufi ba sai mahaifinsu. Kamun kowa ya samu zarafin furta kalma guda, Nabila ta yi karaf ta ce, "Yawwa Aki, wanda ya ce maka sunan Lawal kuma shi babanka ne ɗin nan." Kallon kallo aka fara tsakanin Ummi da Ummu Fadila. Umaima kuma ta kalli Nabila sannan ta kalli Amir da ya dukar da kansa ƙasa saboda ta fahimci inda maganar Nabila ya dosa. Wani baban Amir ɗin suke nufi? Dama suna da mahaifi ne? Tunda ita dai a iya saninta an tabbatar mata da cewa mahaifinsu ya rasu bayan rasuwar mahaifiyarsu da shekara ɗaya. Khalil, wane ne wanda Nabila take magana a kansa? Dadi ya warga wa Khalil tambaya saboda ya san a gurinsa kawai zai iya samun gamsasshen amsa. Shiru Khalil yayi kamar ba zai yi magana ba saboda bai san maganar tasa abin da zai iya haifarwa ba. Sai kuma ya buɗe baki a hankali na ganin yadda duk suka zuba masa idanu a lokacin da Dad ya yi masa tambayar. Dad, kaftin ɗin kidnappers ɗin ne ya tambaye mu asalin sunan mu da ni da Amir. To da muka faɗa masa shine ya ce ai sunansa iri ɗaya ne da na mahaifin Amir. Don haka daga yanzu shi ɗin babansa ne har mu bar wajen. Khalil ya ƙare maganar cike da ƙwarin gwiwa saboda ya san tabbas idan mom ɗinsa ta ji gaskiyar magana babu tantama ko duniya da abin da yake cikinta za su taru a kanta sai Amir da Umaima yau sun fita a rayuwarsu. Har gwandama Ummi yana tunanin da sauƙi tunda ba kan komai take zafafawa ba, amma ya san ko ita ɗin idan ta ji gaskiyar wanda ya ɗauke mata ta gaban goshinta yake ganin da kamar wuya ta iya dannewa ba tare da nuna wani hali na daban ba akan yaran da ba su suka aikata laifin ba. Yana ganin yadda Mom da Ummi suka saki numfashin da suke riƙe da shi tun ɗazu sakamakon jin amsar da ya fito daga bakinsa. Amir kuwa ji yayi a rayuwarsa tabbas iyalan Ummi dukkaninsu zuciyarsu cike take da zallar alkhairi, wanda a duniyar mu ta mutanen yanzu samun kamar su sai an tona. Saboda bai taba tunanin Khalil zai iya rufa masa wannan sirrin ba domin yana masa kallon wanda ba shi da kirki tamkar mahaifiyarsa da sauran 'yan uwansa, amma sai gashi ya bashi mamaki a lokacin da bai taba tsammani ba. Umaima wani boyayyar ajiyar zuciya ta sauke ba tare da kowa ya kula da ita ba, ta kalli Nabila da ke kwance jikin Ummi ta katse shirin da ya ratsa wajen na wucin gadi ta hanyar faɗin, "Amma dai baki iya furta magana ba. Saboda Allah dan me zaki wani ce mahaifin Aki shine kidnapper dan kawai kin ji ya ce sunansa ɗaya da abban mu? Ai idan wani ya ji abin da kika faɗa idan bai san mahaifin mu ya rasu ba sai ki janyo mana masifa muna zaune kalau." Ta yi magana tana hararar Nabila ƙasa ƙasa. Ta faɗa ɗin babanku ne ɗan ta'adda sai ki yi gutsi gutsi da namanta mara kunya, tunda na ga alamar kunya bata wadace ki ba. Fadila ta faɗa tana hararar Umaima wanda ya sa ta turo baki gaba tana ƙananan maganganu wanda babu wanda ya san abin da take faɗa sai Allah. To ma mom ba ji na ya ce sunan Lawal ba kuma har ya ce sunan matarsa Khadija har yana tambayar sa ina dalla ki Mutane shiru. Oya, tashi ki wuce ki je ki yi wanka, Parrot da bata gajiya da surutu. Khalil ya katse Nabila daga baran-baraman da take ƙoƙarin aikatawa. A ransa ya kudirci cewar dole ne ya ja kunnen ta yi mata warning, idan ba haka ba kuwa tabbas sai ta kunno wutar da babu mai iya kashewa. Ummi, mu je ɗaki ki haɗa min ruwa, bacci nake ji. Nabila ta faɗa tana ɓata fuska saboda katse ta da Khalil yayi akan maganarta. Umaima, maza shiga kicin ki taimaka wa Hajar ku samu ku haɗa abin da za mu ci tunda hankali ya dawo jikinmu da kuma wanda za mu tarbi dangin mahaifin ita Nabila saboda suna hanya zuwa anjima za su sauka. Ummi ta faɗa lokacin take miƙewa, sannan ta kalli Dad da suke magana da Khalil ta ce, kai ma sai ka samu ka shiga ɗaki ka ɗan huta zuwa anjima ko, saboda tunda kuka zo ban ga ka samu damar zama ka huta wa ranka ba. Ni bari na wuce ɗaki sai mun fito zuwa anjima. Ta ƙare maganar tana kama hannun Nabila suka wuce bedroom ɗinta. Dad ya bi ta da addu'ar fitowa lafiya. Umaima ta kalli Amir da ‘yar damuwa a fuskarta bayan falon ya rage daga ita sai shi. Bayan ta dawo kujerar da yake zaune ta ce, Aki, wai me yake damun ka ne? Naga tunda kuka dawo damuwarka ta ninku fiye da yadda kuka fita. Ko dai wannan mai idon mayin yayi maka wani abin da ba shi ba ne, saboda na san ba mutunci ya cika ba. Kallon ta Amir yayi kamar ba zai ce komai ba saboda abubuwan da suke masa kai kawo a zuciya. Sai kuma ya daure ya furta, tashi ki je ki yi abin da aka saka ki, ni babu abin da yake damuna. A yanayin yanda yi maganar babu yanda ta iya saboda bata ga gurin Musa masa ba. Tashi ta yi ta wuce kicin inda ta tarar da Hajar tana harhaɗa abincin da za su ci, wanda cikin kwanakin da suka gabata babu wanda yake da hankalin nutsuwa ya ci wani abu. Aikin suke yi, amma cikin ranta tana tunanin damuwar da ta ga dan uwanta Amir a ciki. Bayan sun kammala ne ta kwashe su ta kai na Dad har babban falon da ake saukar sa duk sanda ya kawo ziyara. Ɗaki ne mai ɗauke da bedroom ɗaya da kuma ban ɗaki a ciki. A falon kuma akwai ƙaramin dining. A nan ta ajiye masa abincin sannan ta fice daga falon da sauri saboda ta san idan ya fito zai gani. Bugu da ƙari kuma akwai 'yar kunya tsakaninta da shi duk da kasancewarsa miji a wajen yayar mahaifiyarta kamar yadda aka bata labari. Na Ummi da aka haɗa musu tare da mom ta kai musu, wanda ta tarar da Nabila tana bacci. Ummi da mom kuma suna hira wanda da alamu jajanta abin da ya faru suke yi. Amir da Khalil ta zuba musu nasu bayan ta zuba nata a ƙaramin plate ta kai ɗakinta. Nokin ta yi wajen sau uku a ɗakin Amir da Khalil, shi kuma nan ne wajen saukarsa, sai ta ji ba amsa mata ba daga ciki wanda ta yi tunanin ko ba sa nan ne. Hakan yasa ta tura ƙofar bakin ta ɗauke da gajeriyar sallama. Wani ƙaramin center table da yake gefen gadon ta ajiye abincin, ta ɗan tattara kayayyakin da ta gani a barbaje a ɗakin wanda ta tabbatar ba aikin kowa ba ne sai na Khalil. Kasancewarsa irin mazan nan ne masu zubar da kaya a duk inda suka samu babu kintsi. Gashi ita kuma Allah ya yi ta da ƙin mutum mai careless, tana yi tana mita kamar wanda wani ne ya saka ta. Sai da ta gama tattara komai ya koma mahallinsa kafin ta murɗa ƙofar da niyyar ficewa. A daidai lokacin ne kuma aka turo ƙofar daga waje wanda ya sa ta komawa babu shiri. Khalil da tun farkon shigarta akan idanunsa ya biyo bayanta, amma sai bai shiga ba, yana jiran sai ta fito. A lokacin da ya doso ɗakin ya tsaya yana faman jin yadda take sakar zance kamar wani ne ya saka ta aikin. Ya turo da niyyar shigowa saboda ya ga ta ƙi fitowa, gashi kuma yunwa yake ji, sai kuma ya ga ta ja da baya da alamun bata tsammaci turowar wani a daidai lokacin ba. Kallon kallo suka fara yi tsakaninsu, kowa da abin da yake kitsawa a cikin zuciyarsa game da ɗan uwansa. Umaima ta yi hanzarin ɗauke idonta daga cikin idon Khalil saboda jin yadda gaban ta yi wani irin faɗuwa kamar ta haɗa ido da aljani. Ta kauce masa a hanya da niyyar idan ya wuce sai ta fita, amma kuma sai ta ga alamar ba shi da niyyar wucewa. A ɗan ɗarare ta kalle shi cikin ‘yar muryar ta da take sarƙewa saboda wani bakon yanayi da yake ziyarta ta tace, "Aki, zan wuce." Khalil a ransa ya furta, ashe dai ita ɗin ƙaramar mara kunya ce, tun da gashi kallo kalilan yayi mata amma sai gashi har ta shiga taitayinta. Iya shayyan nata da rashin kunyar da take wa mutane, ashe sai ta ga idon mutane da yawa ne ta yanda za a iya karɓar ta idan aka tashi dukanta. "Na hana ki wucewa ne?" Yana sake ɗinke fuskarsa wanda dama can shi baka taɓa ganin ya saki fuska sai idan suna hira da Ummi ko kuma Dad, sai kuma wani zubin mom ɗinsa wanda bai cika sakewa da ita ba, kasancewar ita irin iyayen nan ne masu tsanani sosai akan 'ya'ya duk kuwa da irin son da take yi musu. Turo baki gaba ta yi wanda hakan yake kamar ɗabi'arta, har ma ta manta da dodonta take tsaye daga shi sai ita. Ta ce, "To ba ka tare hanyar ba, salon na taka maka kafa ka ci zalina." Ta yi maganar cike da ƙarfin hali. "To tunda kin san da haka sai ki bari duk sanda na bar wajen sai ki wuce ko?" Yayi maganar yana sake haɗe fuska tare da gyara tsayuwarsa, ya harɗe hannuwansa a ƙirji ya zuba mata idanuwansa da take ikirarin na tsaffin mayu domin ganin gudun ruwanta. Tsayuwar wajen ta ji yayi mugun gundurarta, tana satar kallonsa tun tana ɗaukar abin da wasa, amma ta ga sun shafe tsawon minti 10 ko gezo bai yi ba, wanda ya sa ta saduda ta kalle shi cikin fuskar maraicewa ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri na wuce, wallahi yunwa nake ji." Ta ƙare maganar da mugun shagwabar da ta kasance ɗabi'arta. Wani abu ya ji yana masa yawo a gangar jikinsa tare da jin wani irin iska mai yawa ya cika.
Masa cikin kansa. Bai san ya bata hanya ta wuce ba sai da ya ga kyallin giftawarta da ya sa shafa sumar kansa da suke da matuƙar yawa, yana sakin wani muskilan murmushi ba tare da ya shirya wa hakan ba. Ɗakin ya ƙarasa shigewa, ya zauna akan wata kujera mai cin mutum ɗaya da ke kusa da center table ɗin da ta ajiye abincin a kai. Plate ya ɗauka ya ɗibi daidai yadda zai iya ci. Bayan ya yi bismillah ya fara ci. Daga lokaci zuwa lokaci yana sakin wani irin murmushi wanda shi kansa idan aka tsare shi da tambaya bai san murmushin me yake yi ba. Tafiya take yi tana mita har sai da ta dangana da ɗakin ta. Ta tarar da abincin da ta bari ya gama hucewa. Ɗaure fuska ta yi, ta ɗauki abincin ta wuce kicin da shi. Tararwa ta yi babu abincin, gaba ɗaya ya ƙare. Sai sabo wanda ake haɗawa baƙin da za su zo. Hakan ya sa ta jawo Khalil Allah ya isa ya fi cikin kwando. Ta fice daga kicin ɗin tare da farta, "Ba zan taya ku aikin ba." Ɗakin Ummi ta wuce da sallama a bakinta. Kwance ta tarar da Ummi a gefen Nabila, bacci ya ɗauke ta. Sai kuma Mom da take daga bakin gado, akan cinyarta akwai laptop. Gabaki ɗaya hankalinta ya karkata akan laptop ɗin. Tun kallon farko da ta yi wa Umaima ta ɗauke idanuwanta daga kanta bayan ta taɓe baki. A karo na farko da Umaima ta ji wani irin yanayi mai kama da kunyar Mom ɗin ya saukar mata, wanda tunda take a iya tsawon rayuwarta bata taɓa ji ba idan tana tare da ita. "Mom, akwai guntun abincin ku? Yunwa nake ji," Umaima ta faɗa da ta zauna akan bedside drawer. "Duba ki ɗiba ki rage wa Nabila," Mom ta faɗa ba tare ta ɗago ba, a da tana faɗin, "Mai halin tsiya da na kirki kenan." Gida biyu ta raba musu abincin, ta zuba akan ƙaramin tire ɗin da suka ci. Ta zauna a wajen ta cinye abincin. Bayan ta gama ta fidda plates ɗin da kuma sauran tarkacen, ta bar iya woma na abincin. Kicin ta je ta ajiye inda aka yi wanke-wanke. A nan ta tarar har sun kusa kammalawa. Hakan ya sa ta wuce ɗakin ta, ta je ta shiga ban ɗaki ta yi wanka tare ɗaura alwala saboda jin an fara kiran sallar azahar a wasu masallatan. Sallah ta fara gabatarwa, sannan ta zauna a gaban madubi ta shafe jikinta da lotion ɗin da take amfani da shi. Sai powder da ta ɗan shafa da man leɓe, sai kuma kwalle, tare da ciro wata doguwar riga kalar maroon ta abaya ta sanya. Ta sanya gyalansa a kanta ta rufe kanta da shi. Turare mai daɗin ƙamshi ta shafa. Ta tsaya tana ƙarewa kanta kallo, wanda ita karan kanta ta san babu makusa a tattare da ita. Domin kuwa idan aka zuba mata 10 da suka amsa sunansu, zai yi wuya a samu biyu da za su iya goga kafaɗa da ita a matakin shekara 15 zuwa 16 da take. Amma yanayin tsarin halittarta ya fi ƙarfin shekarunta. Murmushi ta yi tare da zama a bakin gado. Ta ɗauki wayarta da ke ajiye a kan gadon wanda bata cika amfani da ita ba, saboda ita ba ta ɗaya daga cikin mutanen da waya ta dama. Amir ne ya faɗo mata a rai tana cikin game ɗinta. Hakan ya sa ta miƙewa ta fito daga ɗakinta ta fice zuwa inda ɗakinsa yake. Har za ta yi knocking kamar wanda aka ce juya ki kalli garden, sai ta hango Amir zaune akan kujera ƙarƙashin bishiyar mango. Hakan ya sa ta juya da sassarfa ta ƙarasa inda yake, bakin ta ɗauke da sallama. Duk maganar da take masa bai ma san tana yi ba, saboda yadda gaba ɗaya tunaninsa da hankalinsa suka tattara kacokan zuwa tunanin fuskar mutumin da ya gani, wanda ya tabbatar da cewa tabbas mahaifinsa ne, duba da yanayi na kamanceceniyar halittar da suke da shi, ga kuma sunan mahaifiyarsu da ya kira da kuma ƙasarsu, wanda yake da tabbacin tabbas a maganar mutumin nan babu abin yasarwa, domin kuwa dai duk wanda ya ga Lawal ya gan shi tabbas zai shaida cewa jininsa ne na kusa da kusa, kamar yadda duk wanda ya san mahaifiyarsu marigayiya Umaima ya kuma ga Little Umaima tabbas ya san cewa akwai alaka ta jini mai girma tsakaninsu, wanda kai tsaye za a kira ta da Umaima ne a lokacin da take yarintarta a daidai wannan shekarun da suka gabata. "Magana nake maka tun ɗazu baka san na zo ba, wai me yake damun ka ne? Dan Allah ka faɗa min." Ta yi maganar cike da damuwa bayan ta zauna kusa da shi. "Umaima, mahaifin mu yau na gani." Sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar